Rubutacciyar ƙaddara kashi na 17. Alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allahu la quwwata illa billah. Wani irin ci take wa gaban Abida kamar za ta cinye shi baki ɗaya. Wani azababben cinta take tana tanɗe bakinta tunda bata mata shi a ɗazu ba, shi take mata a yanzu. A sukwane Abida ta fara sakin nishi da ihun daɗi tare da kiran sunan Anti Maryam. A littafi da ya gabata da inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 17 wadda muna matakin ƙarshe a labarin rubutacciyar ƙaddara. Alhamdulillahi ala kulli halin. Wayarta ne ya sake ƙara. Jan tsaki ta yi ta ci gaba da buɗe wa Maryam ƙafafunta tana ƙwaƙular gaban nan nata haɗi da lashe ruwan da ke zubarwa, sai da suka gamsar da junansu sannan suka zube kan kafet suna mai da nishi. Jawo wayar Abida ta yi, ganin hamshakiya ce mai kiran ya sa ta sakin murmushi daidai lokacin da kira ya ƙara shigowa. To, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Hajjajuna, ya aka yi ne? Ɗan murmushi mai sauti ta yi kafin ta fara narkewa. Masoyiya, shine nake ta kiran ki kika share ni bayan kin san ina cike da buƙatar ki. Kallon Maryam Abida ta yi ganin yadda ta yi kicin kicin da fuska, kashe mata ido ta yi ta juya suka shige suka fara sakin manya-manyan maganganu ita da hamshakiya. Gobe ki zo Aba, kin daɗe fa, kin daɗe sosai, kin ga yadda gabana yake tsiyayar da ruwan daɗi ko daga jin muryarki, cewar hamshakiya. Kar ki damu, yau tare za mu kwana cikin juna, za mu raƙashe domin nawa gaban ma yayi kewar hajiya mai babban kaya. A gyara mini komai, a kimtsa min kayan alatu na. Ƙwace wayan Maryam ta yi haɗi da kashewa. A rana Abida ta watsa mata tare da jan tsaki. Cikin mamakin Maryam ta ce, me kike nufi? Wato kin fara son ta kenan, kin gaji da ni? Abida ta ce, oho, duk abin da ranki ya raya miki. Miƙewa kawai ta yi ta jawo ta. Me haka? Na ɗauka kwana za mu yi. Cikin gajiyawa da maganganunta Abida ta ce, ina da buƙatar hajiyata, sai ki yi haƙuri yau kam. A gefe ɗaya kuwa duba namban ɗakin ta inda ta ga ya yi daidai da wadda aka bata. Gyara tsayuwanta ta yi sannan ta ƙwanƙwasa ƙofar. Buɗewa aka yi, tana shiga aka maida aka rufe. Ta juyo in ta kalle shi. Baban Abida kenan. Dama na san za ka neme ni domin gabanka a hannu a hannu take, wando baya zama a ƙugunka, baka gani ka ƙyale duk abin da ka ji kana kwaɗayin shi, dole sai ka ɗanɗane shi ka ji yadda yake ko. Bai kira ta don yayi wani abu da ita ba, amma kewar Safiya na mugun damun shi. Yanayin kallon da Saudat ke mishi kaɗai bai isa ya sa ya barta ta tafi a banza ba ba tare da ya sha romanta ba. Murmushi kawai yayi tare da harɗe hannuwan shi a ƙirji yana kallon ƙwayar idanun Safiya. Wayyo Allah, ƙwayar idanun Saudat kai. Ina Safiya ta shiga ne don Allah tsawon watannin nan? Yaya labarin abin da ke jikinta? Saudat ta ce, ni ma dai neman ta nake yi. Juya bayan shi yayi tare da faɗin, za ki iya tafiya. Murmushi ta yi tana bin shi da wani irin mugun kallo. Za ta yi wasa da wani ba za ta yi wasa da wannan daman da ta samu ba. Ta daɗe tana kwaɗayin shi, a lallai yau kam sai ta ji abin da Safiya take ji a jikin shi. After dress ɗin da ke jikinta nan kawai ta cire, wasu matsatsun kaya ne a jikinta. Kwance igiyan kawai ta yi ƙasa, wani irin fitinannen ƙamshi ne ke tashi a jikinta. A hankali ta cire kayan jikinta baki ɗaya. Zai juyo ne ta shammace shi haɗi da rungumar shi tana manna mishi nononta a bayan shi. Sakalo hannuwanta kawai ta yi a ƙugun shi tare da ɓalle maɓallin wandon shi. Zuƙi zai ɗin wandon ta yi, wandon shi ya sauka ƙasa. Zan ƴar cikin kawai ta yi ƙasa, wani irin ko gaban shi da ta yi ne inda ya je wani yanayi ya ilahi. Gabaki ɗaya ta gama da shi. Saude ta goge a harkan bariki. A cikin mintuna ƙalilan ta ta baban Abida ta fara goga mishi nononta a hankali yayin da take sama da ƙasa da gaban nan nashi tana murzawa sannan a hankali a hankali sai da ta kai shi ga ta kai shi har makura ta fara wani yanayi tana sauke numfashi. Ya yi maka? Idan ya yi maka za mu kasance tare da juna, zan ji yadda kai daɗin da baka taɓa shan irin shi ba. Juyo da ita yayi yana kallon nonuwanta da suke tsaye ƙanana da su. Murmushi ya sakar mata tare da fara wasa da hannun shi a tsakiyar nonon nata. Buge hannun shi ta yi haɗi da kamo rigar shi ta jawo shi ta ɗora bakinta a saman gaban nashi. Wani irin nishi take yi tana sauko Zuro da harshen ta cikin bakin shi tana juyawa. Wani irin harbawa gaban shi yake, inda ta ci gaba da juya harshen ta tana tsotsewa. A nitse take tafiyar da shi, sannu a hankali take masa salon da ke tsayuwa a zuciya, inda ta ja shi bayan ta zare mishi kayan jikin shi duka. Saude ta ƙware a harkan bariki da iya duniyanci, ta goge matuƙa a harkan bariki sosai. Salon da take mishi da iya sarrafa shi, yadda take sarrafa shi da yadda take wasa da gaban nashi, yadda take shafowa zuwa maran shi, gabaki ɗaya ta gama da shi har zuwa sauran sassan jikin shi. Sannu a hankali ta ci gaba da jan shi suna wasa, suna danganawa kaɗan kaɗan har suka dangana da katifar. Zaunar da shi ta yi a bakin gadon tare da tsayuwa, ta riƙe ƙugunta tana kaɗa mishi ƙananan nononta. Kai hannu yayi zai taɓa su, kawai ta ja baya. Kallonta yake yi sosai, ta gama kunna shi. Bai ankara ba kawai ta faɗo jikin shi ta manna masa nonon nata a jikin shi. Cafkanta kawai yayi ya fara lasan kansu tare da murzawa. A haka suka ci gaba da wasa yayin da jikinta ke rawa kamar mazari. Wani irin motsawa gabanta yake yi, ta fara jin wani yanayi. Gashi yayi jaga-jaga da ruwa. Young man, gatona ya gama cikowa da ruwa, don haka yana da kyau kawai ka ƙaiƙaya mini, ka cinye min nono na kafin ka zuba min lafiyayyen gaban nan naka, ka min cin da baka taɓa yi ma wata ƴa mace irin shi ba, ka buga min babban gwatson da zan je shi har wuyana, ka caka mini gaban ka ya lume a cikin gabana. Sakin nonon ta ya haɗi da kwantar da ita, ɗaga ƙafafuwa ta yi ta ware mishi, ta ɗage su sama inda yake kallon gabanta da ya gama jiƙewa. Ya fara wani wasa da wurin inda yake kaɗawa. Jin wani yanayi da take ji ne ta fara wani irin nishin daɗi haɗi da cizo baki. Ji take yi kawai ya riga ya gama kashe ta yanda yake wasa da wurin. Kafin ma ya kai ga hakan tana ihun daɗi, sai da ya gama cinta da bakin shi tukun kafin ma ya samu ya haura kanta. Tana jin wani yanayi gabanta yake ji, yana da buƙatar kawai ya karɓi saƙo ne. Let me teach you how you can fuck me. Hannuwan shi ya zuba a ƙugunta inda yana juyawa kuwa limshe ido ta fara yi, inda gaban shi ya fara lumewa a cikin gabanta. Daɗi ‘yan mata, yana da kyau a yi sosai, don haka young man, kar ka damu, ka yi shi yadda ya kamata. Wannan abu da wannan jijiya haka, ka dubi yadda yake jin wani yanayi, yadda yake ƙara girma fa gabaki ɗaya, inda ya fara ɗagowa yana cinta da ƙarfi. Dama ga ta ‘yar tafai, ‘yar tafai da ita sosai da sosai yake harka da ita. Yarinyar nan akwai ruwan daɗi. Haka ya ci gaba da zuba mata yadda ya kamata. Mugun ci ya mata sosai sai da ya ji ya gamsu sannan ya bar jikinta bayan ya juya mata fresh milk ɗin shi a saman cikinta zuwa cibiyarta har kusa da ƙirjinta. Kwanciya kawai ya yi a wurin, bacci ya ɗauke shi. Wani irin murmushi ta yi inda ta ɗauki wayarta ta tura wa Safiya bidiyon da ta ɗauke su. Ita ma kwanciya kawai ta yi haɗi da shigewa jikin shi. Kai hannunta ta yi ta kamo gaban shi wadda ya kwanta, a hankali take wasa da shi don bai ishe ta ba. Kira ne ya shigo wayarta, ganin mata mazanta ne ke kira, ta miƙe da sauri tana kallon baban Abida da yake kallon ta, ganin yadda take shirya jikinta a hanzarce. 50,000 ya bata domin baya jin zai ƙara cin gatonta, duk da dai ta iya sarrafawa, amma dai Safiya ta fi ta, kuma Safiya ce a ran shi. Komai nata mulmulmul, nonuwan nan cike da ƙirji, ga bombom ɗinta, ga hips ɗinta, mace ce sosai. Yana cikin tunaninta ya shiga wanka. Gida ya koma, yana shiga ɗakin shi Mariya ta biyo shi. Babu laifi ta ɗan yi wanka, amma kwalliya kan dai sai a hankali, ta yi kaɗan. Kusa da shi ta zauna haɗe da sunkuyar da kai kamar mutumiyar kirki. Ya kalle ta tare da faɗin, "Lafiya dai ko?" Kafin ya ƙarisa ta fashe mishi da kukan shagwaɓa. Kallon ta yana jin ba daɗi a ran shi. "Wai me haka ne? Kin tisa ni a gaba kina ta wani kuka." "To ba kai ba ne ni?" Shiru ta yi. Baban Abida ya ce, "To ina sauraron ki." Turo baki ta yi tare da miƙewa cikin kufula za ta fita. Murmushi ya tare da kamo hannunta ya zaunar da ita a jikin shi. Cire ɗan kwalin kanta ya yi. "Wai me yasa kike da son kuɗi haka ne? Baki jin magana ta ko? Mariya, duk kuɗin da nake baki bai ishe ki ba. Ki kalli gashin kanki duk a cukuikuye. Wani irin ƙazanta ne ke damun ki ne haka? A hakan ne zan yi having sex da ke?" Jan ziɗe riganta kawai yayi tare da ɗaga hannunta saman sama. Dogon tsaki ya ja kallon yadda ta tara gashi, yana ta kai, yana da yaƙinin haka ƙasanta ma yake yi. Kallon hammatanta da yayi da gashi, yana da yaƙinin hakan ma ƙasan yake.
Kawai miƙewa ya yi da ita har toilet, ya je ya mata wanka bayan ya aske mata gashin hamatanta da ta tara da na gabanta. Tana fitowa ta zauna bayan ta kwance zanin da ke jikinta. Shi ma kwanciya ya yi kafin ya fito. Kawai kwanciya ta yi kawai kafin ya fito, inda ya fito da tawul a jikin shi. Da sauri ta juyar da kanta. "Matsala ta da ke kenan." Matsowa ya yi kusa da ita, amma ta ƙi kallon shi. A hankali ya fara wasa da jikinta. Zai yi shocking ɗinta, ta matse ƙafafunta. Wani irin iskanci ne wannan haka dan Allah? Wannan ai iskancin banza ne. Cikin jin haushin abin da ta yi mishi, shi ɗin ma ya ce, "Dan zan taimaka miki wannan manya-manyan tafka-tafkan kayan naki warware da su. Da Allah malama, ki buɗe ƙafa ko kuma ki zo ki hau jikina." "Allah ya kiyaye, ce maka aka ni ɗin yar iska ce da zan zo na hau jikinka?" Kawai ya ce kan ya buɗe ƙafanta tare da zira gaban shi a gabanta, inda ya shige can ciki sosai. "Kin ga, ki yi mini goho kawai, domin ni na gaji da wannan kalar kwanciyan. Babu canza kwanciya, kawai kullum za a yi a buge kwanciya kala ɗaya, ki baje min kamar wani ruwa. Da Allah ki canza salo. Baki iya style ɗin yadda ake yi wa miji style ba. Komai kawai abu kala ɗaya kawai ki kwanta wani wuri ki baje haka, sai dai kawai ki kwanta shirim kamar kayan wanki ba tare da damuwa ba." Ta ce, "Kanka ake ji, in iska ne suke wannan irin abubuwan ɗin, ni kuma ba irin iska ba ce." Haka dai ya ƙyale ta, ya haƙuri. Wuta wuta ya shige ta, ya fara having sex da ita, yana taɓa nonuwanta da suka kwanta. Ya sha bata kuɗi ta yi gyaran jiki, amma sai dai ta cinye. Damuwarta kawai cin kwalam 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 da makulashenta. Sai dai ta ya tara mata gajiya ba kaɗan ba, don ya yi mata har ma da na mugunta kafin ya bar jikinta. Bacci ne ya ɗauke ta a gurin ɗin. Kallon ta yayi tare da tuno da safiyansa. A gurguje zai yi wanka. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, tararwa ne ana da wani rikici. Jar babban abu kazan uban can, abin da Safiya take ta kundumowa na manyan ashariya kenan, tana saukowa daga saman gado, hawaye yana gangarowa daga fuskanta. "Ni za a ci wa amana iye? To wallahi ran kowa sai ya ɓaci, na rantse." Mayafin Sa'adatu da ke saman ƙofa ta zara ta fita. Tana nan kuwa cikin daka tsawa sa ake tambayanta ina za ta je. Cikin daka tsawa kawai take cewa, "Dalla malama, sake ni, zauna mu yi magana mana, ki bi komai a sannu mana, kukan nan fa ba zai fishe ki ba." Nan kuwa take jin wani yanayi, zuciyarta na ƙuna. "Ni za su yi wa haka? Dama cin amana ta suke yi. Wayyo na shiga uku, ta lalace. Wallahi Saudat ta gama da ni, tunda ta ji daɗin gaban shi, shi yasa take min wani gani gani mana kwanan nan, saboda ta san abin da na sani, abin da suke aikatawa kenan. Na rantse da Allah sai na ci kutumar kazan ubanta, sai na yanke wannan ƙananan fika-fikan nonuwan nata, sai na yi mata abin da har ta mutu ba za ta manta ba." Ta yi magana tana kuka. "Shi ma munafukin sai na ci abu kaza kazan kazan bu na ubansa, da ni yake yi. Lallashinta Sa'adatu take yi, "Da Allah ki haƙuri a haka dai, kar ki je ki yi abin da zai sa asirin ku ya tonu, ki bi komai a sannu, domin rashin kyautawa dai ba a kyauta miki ba." A haka Sa'adatu ta yi ta lallaminta har ta haƙura da fita, sai cizon yatsa take tana gyaɗa kai kawai. A gefe guda kuwa, "Thank you, thank you, thank you, wash fuck me well, yes my baby, gabana zai kawo ruwa, ni sosai." Wani irin daɗi take ji, sai wani gabaki ɗaya sai surutu take, sai wani buga mata gwatso yake yi. "Zan mutu da daɗi, wayyo Allah gabana." Saudat fa kenan take ta zuba sambatu da ihun daɗi yayin da mata mazan take having sex da ita. Tana riƙe da ƙugunta. Wani irin ci yake yi mata ba kaɗan kaɗan ba na fitan hankali, sai ihun daɗi take yi. Juyar da ita kawai ta yayi tare da ɗaukan ta cak, ɗora ta saman gaban nashi, ya manna ta da jikin bango cikin wani yanayi, inda ya ɗago ƙafafuwan da suka zube, inda ya ci gaba da zabga mata gwatso. Kamo nonuwanta kawai yayi yana murzawa. Wani irin mugun daɗi ne ke kawo mata farmaki, jin yadda gaban ke kai mata har inda take buƙata, yake taɓo mata tsakiyar naman gaban nata, ga ruwan daɗi da ke ƙara musu armashi. Ya matse ta sosai ta sosai, tana gantsarewa haɗi da sakin ihu. "Wannan gaban naka akwai shegen daɗi, amma ai a hakan kike bin wasu maza saboda rashin godiyar Allah. Ina yi miki abin da ya kamata. In na ƙara kama ki kin je kin buɗe ma wani ƙafa yana shiga min wannan gida, sai na saɓa miki." Maraice murya Saudat ta yi tare da bada haƙuri na haƙuri, daɗi na, ba zan kuma ba, tunda kana cika mini gabana maranka.
Tunda kana cika min marata, kana kai min yanda nake da buƙata, kana cika min marata da madarar daɗinka da jijiyarka, yana yi min daidai yadda nake buƙata. Kaga kenan yayi daidai, ba zan ƙara kula wasu maza ba. A halin yanzu ma da kaga har na kula wani na buɗe masa ƙafa, doguwar tafiyan da kai ne, ni kuma sha'awa ya kama ni, na rasa yadda zan yi. Baka gari, ni kuma ba zan iya haƙuri ba, sha'awan nan yayi mugun damuna. Kullum gabana cikin kukan jijiya yake, shi yasa ka gama nake bazama na bazama na je na nemi mahaɗin daɗi, amma kuma bai kai mini yadda kake kai mini ba, kuma bai yi min yadda kake mini ba. Tunda baka so na daina, ka ƙara sosai, ka ƙara bugo shi yadda zan je shi har wuyana. My baby love, zuma na, daɗi na, kankana na, oyo Allah. Ruwa zai taho, ruwa zai taho, ka ci sosai. Wani irin zambatu take rufe mata baki da nashi, inda ya kwantar da ita saman gadon ya ci gaba da cin gadonta tare da dagewa yana zuba mata mugun watso wadda ya sa ta sakin ihu tana ƙara gantsarewa haɗi da ƙara banƙaro masa ƙirjinta tare da ƙara buɗe masa ƙafa da kyau sakamakon daɗin da ke ƙara ziyartar ta wadda ke son sumar da ita cikin maganaɗisun daɗinta yake buga mata gaban nan nashi da take ji sosai tana kukan daɗi. Ɗaga ta yayi inda ya sa ta yi masa goho. Wayyo Allah, ji ta yi kamar za ta mutu saboda daɗi, inda gatonta yake wani amsawa da wani irin kukan da yake yi. Lallai kam abin yayi, ku ji yadda ake gabaki ɗaya yadda ake harka fa. A gefe guda kuwa Abida da take kwance dogon tsaki ta ja domin sun hana ta bacci da ihun nan nasu, ta sauko daga gadon da take kwance zigidir da ita, babu komai a jikinta. Miƙa ta yadda ta ƙara miƙewa daidai lokacin da hamshakiya ta shigo da sauri. Abida ta shige jikinta, da Allah zo ki yi fukin ɗina ki cinye min gabana, waɗannan harijan banzan suna so su kashe ni da ihun sunan na daɗi. Kwanciya kawai suka yi inda suka fara kwakular junansu suna ihun daɗi. Azlat kenan, Azlat, Azlat Aziza, ni fa da gaske nake ƙaunar ki, kuma aurenki nake son yi, aurenki zan yi tunda yanzu kin dawo gida cikin ahalinki, kuma ga 'yar uwanki ma za ta yi aure. Yana da kyau ki amince wa soyayya ta, a haɗa aurenmu da nasu, sai a yi bikin nan kawai zai fiye mana. Cewar Ahmad kenan kamar zai yi ihu domin har yanzu babu zaman lafiya shi da matar shi. Yanzu haka ma sai da ya mata shika ɗaya amma ya maida ta, to sai dai duk da hakan bata nutsu ba. Gani take yi kamar yana tare da Aziza Ramlat, shi kuma ya daɗe bai ma ji ɗuriyarta ba. Daga baya ne kuwa da ya ga iskancin nata ba mai ƙarewa ba ne yasa ya ci gaba da bibiya yana neman inda take ta hanyar dalilin ƙawarta Sadiya, wacce da ƙyar Anwar ya haƙura aka yi aure. Idon shi na kan matan waje, ita kuma tana matuƙar ƙoƙari gun kula da shi. Sannu a hankali Ramlat ta dinga bata lecture kala-kala, gashi komai ya wuce, suna zaune lafiya da mijinta. Murmushi Ramlat ta yi sannan ta kalle shi. Kallon shi take yi domin ta san ya ci jarabawan da duk ta yi mishi. Ta gwada shi ta hanyoyi da dama, ashe dai da gaske yana ƙaunar ta ɗin. Ɗago shi kawai ta yi sosai tare da shigewa jikin shi ta rungume shi. Komawa Laure ta yi da baya ganin iskancin da ‘yar uwarta take yi tun haɗuwarsu da ta farko. Ta san Aziza ta kile a harkan bariki, ta kile sosai, ta goge, saɓanin ita da ko kallon ƙwayar idanun Marwan ɗin da za ta aura ba ta iya yi. Gashi saura sati 3 bikinsu. Hannunta ta sa a wandon shi tana taɓo gaban shi. Baki ce komai ba, don Allah ki tausaya min mana, na yi haƙuri ba kaɗan ba. Kin san rabona da ya mace kuwa? Kin san rabona da na shiga gaban wata? Kin san rabon wata nawa ne kuwa? Ai na yi ƙoƙari, shikenan na amince maka. Wayyo Allah daɗi, na gode my baby girl, na gode zumata. Lallai zan yi shagali yarinya, duk ranar da kika kuskura na kama ki zaki bayanin wahalan da kika bani na jan aji da yanga. Azlat ta kalle shi ta ce haka ko? To shikenan, babu wani abu. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Rubutacciyar Ƙaddara kashi na 17. Ai kuwa jiki na rawa ta fara gigita shi da wasanni, riƙe ta yayi kamar zai fashe mata da kuka, domin kuwa ya san za ta ɗaga mishi hankali ne kawai, amma babu abin da za ta bashi. Da ƙyar ya ƙwaci kanshi, juyawa yayi yana gyara kayan shi, inda ya ga ta cire rigan da ke jikinta na falo. A falon baƙi fa suke. Kallon ta yayi tare da haɗiyan yawo, ganin yadda ƙugunta da nononta suke ƙara fisgan shi. Juyawa ta yi ta rufe ƙofa tare da cire komai na jikinta. Ta taka a hankali zuwa inda yake, jikinta na rawa.
Komai na jikinta na rawa, ya rasa yadda zai yi da ita. A ƙarshe kawai ita ce ta karɓi ragamar shi bayan ta cire mishi komai nashi, domin ita ɗin ma ta yi missing nashi sosai da sosai. Wasa ta fara yi da jikin shi da gaban shi. A haka ta ci gaba da sarrafa shi, tana wasa da sassan jikin shi, tana ƙara narke masa. Ha ha ha, baby, za ki kashe ni da daɗin ki wallahi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hajiya Aisha ‘yar mutan Togo, ga labarin ki dai muna matakin ƙarshe, sai kuma ke min haƙuri da uzuri sakamakon yanayi na jiki da jini, yau da lafiya gobe babu yasa kika ji shiru aka samu wannan jinkirin. Ke haƙuri, mu huta lafiya.